من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a daidai wannan lokaci mai albarka insha Allah ta'ala don gabatar da tafsirin Ƙur'ani a wannan wata mai albarka na Ramadana, bisa ga horewa da amincewa da yadda na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da ƙasƙantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu wajen karanta ƙur'ani daidai da fassara ƙur'ani daidai da kuma aiki da abin da ƙur'ani yake karantar da mu dare da rana. Allah ta'ala ya mana gyaɗar dogo, samanta ‘ya'ya, ƙasanta ‘ya'ya, tsakiyanta ‘ya'ya, ya sa mu a cikin bayin da ake gafarta musu, ake karɓan ayyukansu, ake karɓan addu'o'insu a wannan wata mai albarka. Iyayenmu da malamanmu, Allah ta'ala ka haɗa fuskokinmu da nasu a gidan aljanna. Allah ta'ala ka ji kansu, ka kai haske zuwa ga kabarinsu. Muna roƙon Allah ta'ala dukkan a cikinmu wanda ke da wata buƙata ta alheri, Allah ta'ala ya biya masa. Dukkan abin da ya dame mu, Allah ta'ala ya magance mana. Abin da muke nema a wurinsa, Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙonsa da ya ba mu. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa mafi girma na Alhayyu da Alqayyum, na Allah ta'ala ya nuna mana bayan wannan annoba da dukkan wata annoba. Waɗanda suka rasu dalilin ta, Allah ta'ala ya karɓe su a matsayin shahidai. Waɗanda suka kamu, Allah ta'ala ya ba su lafiya. Waɗanda ba su kamu ba, da kowa da kowa a cikinmu, Allah ta'ala ya sa ta zama rahama gare mu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tausasa mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna jinƙai zuwa gare mu. Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshenta, ya ba mu ikon komawa zuwa ga dukkan ayyuka na alheri da muke na bauta masa, daga haji zuwa umura zuwa a ƙasa Najeriya da ko'ina yadda muka saba ibada da dare da rana mu haɗu mu yi. Allah ta'ala ya dawo mana da wannan aminci, ya ba mu ikon yin wannan. A wurin Allah ta'ala mai sauƙi ne. A na gaba ina ƙarawa da ba da uzuri, wani lokaci kamar yadda muka saba yi 4:30 na kan yi ɗan jinkirin zuwa, yanayi ne na harkoki da ke gaban mutum. In mutum ba ma juriya yake ba, da karatun ba zai yi ba. Ina da abubuwa da yawa a gabana, amma haka nake tilastawa na tabbatar da na zo. Son aka ga ɗan mintuna kaɗan da nake latti, a yi haƙuri, halin da na samu kaina ne na yanayin aiki. Allah ta'ala ya karɓa a gare mu, abin da muka kuskure Allah ya yafe mana. Ba laifi mu duba tambayoyi kamar yadda aka saba. Yau za mu tashi darasi na 16 ko ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1421. A yanzu har mun wuce rabin wata insha Allah ta'ala. Kaga yadda kwanaki ke tafiya, yadda kwanakinmu suke karewa, kamar yanzu ake za a fara azumi, amma cikin taimakon Allah an yi fiye da rabi a yanzu. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Wannan ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, Allah ya ƙaro lafiya da zaman lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum. Ga tambayoyi na da suna da alaƙa da karatu insha Allahu ta'ala. Shin matar da ta yi wa mijinta hul'i za ta iya komawa gidansa su yi aure? Wannan tambaya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai a cikin juzu'i na 12, namba na 450, a littafinsa na Sharhul Mumti' ala Zadul Mustaqni ya amsa tambaya din da cewa tahillu lahu ba'da aqdin jadidin hatta fil idda la budda min aqdin jadidin. Yace idan miji ya rabu da mata dalilin hul'i, kuma kamar yadda muka yi bayani a baya, hul'i a magana mafi inganci ana sa shi a babin alfashu ne, wato ɓata aure ne ba shika ba, shine asalin mawkifinsa. So idan miji ya yi alfashu da matarsa, sai kuma ya zama daga baya suna so su dawo su rayu da juna, saboda Allah yana iya yin haka. Waɗannan zukata namu Allah ta'ala yana juya su yadda yake so ne. Yau sai ka so abu, gobe ka ƙi shi, wani abu yau ka ƙi shi, gobe ka so shi. Wannan kowa ya san yana iya faruwa. To sai suka ji suna sha'awan su koma su rayu da juna, sai ce ya halatta su koma su yi aure, matuƙar a ɓangaren shika ba su riga sun ƙarar da shika guda uku ba. So in dai alfasku ne kawai aka yi na hul'i, za su iya yin aure, amma ya ce da sharaɗi sai an sake sabon aure. Ya ce ko da tana idda, iddanta da take shine jini ɗaya ne ita wadda aka mata hul'i, ba jini uku ba. To bayan sun yi alfasku, an ɓata auren da hul'i, ta fara iddan kwana 2, 3, kuma sai suka ce za su yi aure, sai ya ce za a iya dawo da ita, amma a nan ba za a ce ya mai da ita ba, sai dai a sake sabon aure, don daman wancan ɓatawa aka yi, ba wai shi ya warware auren ba. So kula ga wannan, koda tana cikin idda na jini ɗaya ne, sai an sake sabon kullawa. Zaka zai zo da sabon sadaki, bayan nan kuma a samu waliyinta, a samu wakilinsa da 'yan waɗanda za su shaida, sai a shaida auren. Idan an yi wannan ya halatta. Don Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu yake cewa kullu talaqin alladhi fihi al'ard, dukkan wani shika da aka yi wanda a cikinsa al'ard, a cikinsa akwai ba da wata kadara, ko an yi refunding wani kuɗi an mayar masa, ko ya mayar ta mayar masa, in dai an mayar da wani abu, ya ce to wannan ya shiga cikin babin hul'i ne. In dai a ciki an yi yarjejeniyar mai da kuɗi, ya ce to wannan ana sa shi a category ne na hul'i. Mafhum? Yau tayyib. So da haka a magana mafi inganci shine cewa za su iya yin aure, amma dole sai an yi sabon aure ko da tana cikin idda, wallahu ta'ala alam. Wannan ya ce ci gaba da tambayar malam, idan har zai mayar da ita, yaya matsayin alfashu da suka yi? A baya mun yi bayani cewa alfashu da ake yi na hul'i ba shika ba ne. Wannan ita ma fatawa ɗin Ibn Uthaymin rahimahullah ya magana a kanta a cikin wannan littafi na Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni a juz'i na 12, namba na 450, yana cewa shi al-khul ko kuma al-fasxu da aka yi a aure din ba shika ba ne. So da haka in ana irga shika ba irga da shi. Kuma ya kafa hujja da ayoyin da muka yi tafsiri a wannan Ramadan din, aya ta 229, at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, da aya ta 230, fa in talaqaha fala tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghaira. Kaga an kira shika ɗaya, biyu a cikin aya ta 229, sai aka kira khul'i a ciki, sai kuma aka kira shika da uku. So kaga in ka ɗauki jerin gwanan ayoyin, inda khul'i shika ne da ya zama shika huɗu ne. Wannan kuma ya saba wa ijma'in malaman musulunci na duk duniya cewa babu shika huɗu, shika uku ne. Mafhum? Tayyib, kula ga wannan alfasku magana mafi inganci ba za a irga da shi ba a cikin jerin gwanan shika. Mutanen masabar Hanabila wasu na iya ganin cewa a sharaɗi dai ana iya irgawa da alfasku shine idan da aka zo alƙalin sai ya ce to za ta mayar masa da kaza, amma a yanzu ba zan ɓata ba, ni talak zan bayar. Idan har alƙali ya yi wannan, ya canja abin, ya ce ya mai talak, ko da hulɗi ya yi, Hanabila suka ce dan a fita a cikin shubuha sai a ɗauke shi a matsayin me? A matsayin shi shika ne, don abin da alƙali, saboda alƙali iya da damar da zai iya yin wannan.
Amma in dai bai yi haka ba, ya ce an yi hul'i, aka bashi da sunansa na hul'i, to idan ana jerin gwanan shika ɗin, shi ba za a sa a ciki ba. Shi sa haga na farko ta mayar da kuɗin, na biyun ba takarda yake rubuta cewa na sake ki ba, cewa aka yi an yi hul'i. Na uku in shika ne, jini uku ake yin iddansa ko kuma abin da ya kama da haka, amma ita me take yi? Tana yin jini ɗaya ne, ba jini uku ba. Wanda ita ce fatawa ta Ibn Abbas radiyallahu an, ita ce fatawa ta Sheikhul Islam rahmatullahi alaihi, ita ce fatawa ta Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi, akan ta Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah yake, akan ta Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi. Duka sun yi tarayya akan wannan fatawa. So haka matuƙar hul'i aka yi, sai a ajiye alfasku a gefe, sai kuma a ƙirga shikan aure da ya faru. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce ko ta ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya ji kan mahaifa. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, shin ya halatta ba da tazarar haihuwa tsakanin ma'aurata saboda dalilin wahalar tarbiyyar ‘ya'ya da suke samu, sai su ba da tazara, ko kuma bai halatta ba? Ba da tazarar haihuwa bisa ga dalilin da kika ambata ya halatta, bisa ga dalilin da kika ambata. Saboda idan muka duba cikin Nurun Aladdar na 21, namba na 394, Abdulaziz bin Baz rahmatullahi alaihi wa qaddasa Allahu ruhahu ya yi magana akan cewa yana halatta a yi ba da tazara haihuwa, shine child spacing. Child spacing between ɗa na farko zuwa na biyu, dalilin wahalar tarbiyya da uwa take sha da uba wajen tarbiyyar 'ya'ya. Idan ƙalubalen tarbiyya ya sa suna wahala, to shari'a ta amince suna iya ba da tazara ta aihuwa tsakanin ɗa na farko zuwa ɗa na nawa? Zuwa ɗa na biyu, ko na biyu zuwa na uku, ko na uku zuwa na huɗu, ya halatta a baya. Kuma malamai da yawa sun tafi akan wannan dogaro da hadisi na Imamul Bukhari rahmatullahi alai, hadisi na 5208, da Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu yake cewa kunna na'zilu wal qur'anu yanzil. Mu mun kasance muna yin azalo, Qur'ani yana sauka bai hana mu ba. Azalo wani irin tsari ne da sahabbai suke yi na ƙoƙarin child spacing, ba da tazara tsakanin 'ya'ya, sai suna yin azalo wajen mu'amala ta aure da iyalansu. Shine sai su tabbatar da babu wani ruwan jikinsu da ke shiga ruwan jikin iyalan, amma duk da haka kuma sun kusanci juna. To wannan azalo din sahabbai suna yi. Kuma Jabir dan Abdullahi ce Qur'ani yana sauka ba a hana mu ba. To akwai abin da ake kiransa matsayin approval silently, shine at-taqrir. Idan har kuna yin abu a zamanin sahabbai, Qur'ani bai ce ku daina ba, kuma fiyayyen halitta ya gani bai ce a bari ba, to yayi takriri, shine yayi approving wannan abun silently. Wato silently, tunda bai yi wani ba da wani interference a cikin abin da kuke ci a dakata ba, to ya zama ya halatta. Don in abin da suke laifi ne, Qur'ani zai hana ko fiyayyen halitta zai ce ku daina, don shi baya ga kuskure bai gyara ba. Kula da wannan, Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi yake cewa idza kanat al mar'a laha auladun kathirun wa yashqu alaiha tarbiyatuhum al islamiyya, idan mace tana da 'ya'ya da yawa kuma tarbiyyar musulunci yana mata wahala dalilin wannan, ya ce la mani min fi'li zalik, babu abin da zai hana uwa da uba su yi agreement, za mu riƙa ba da tazara tsakanin na farko da na biyu, na biyu da na uku, na uku da na huɗu. Don me? Don a kula da tarbiyyarsu, a kuma kula da lafiyarsu. Idan kuma za a yi wannan, kar a kuskura niyya ta ɓaci. In ɓacin niyya shine kar ka tunanin yanzu kai kake ciyar da 'ya'ya, da barbarinka ne yake ba da arziki, to a nan niyya ta ɓaci. Tunani kawai na kai ai rayuwa tana da wahala ne yanzu ba da ma da kuɗi, ba a tunanin wannan. Za dai ka iya tuna karantar da su haƙƙi ne a kanka, ya za ka yi? Idan zai wahalar da kai, za ka iya ba da tazara. Tarbiyyantar da su aiki ne a kanka, idan zai wahalar da kai, za ka iya ba da tazara. Amma kar tunani da iyaye suke na me, na kuɗi kaɗai, wannan kuma lalacewar niyya ce, ba a buƙata mu yi akan niyya irin wannan. Niyya irin wannan kuma baya halatta. Wallahu ta'ala a'lam. Ina ga sai mu haƙura a nan saboda yanayi na lokaci, insha Allah ta'ala. A yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 16 ko ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1421. A rama aya ta nawa ne za mu tashi? 233. Bismillah arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. لا تكلف نفس إلا وسعها. لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده. وعلى الوارث مثل ذلك. فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما. وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف. واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا. فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف. والله بما تعملون خبير.
Jazakumullahu khaira. Suratul Baqara aya ta 233 insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya ce wal walidat, iyaye mata, yurdi'ina, suna shayar da auladahunna, ‘ya'yansu, haulaini, shekara 2, kamilaini, cikakku, liman arada, ga wanda yake nufi ayyutin rada'a, dan ya cika ainihin shayarwa. Wa alal mauludi la, ga wanda aka haifa masa ɗa shine uba, rizquhunna, haƙƙinsa ne ya azurta su ta ɓangaren ciyarwa da kula da dukkan haƙoƙinsu, wa kiswatuhunna, da tufatar da su, bil ma'arufi, da kyautatawa. La tukallafu nafsun illa wus'aha, ba a ɗora wa rai sai abin da za ta iya ba tare da ta tagayyara ba. La tudarra walidatun bi waladiha, kada a cutar da uwa da ɗanta, wala mauludun lahu bi waladihi, kuma wanda aka aifa masa ɗaɗin kada a cutar da shi. Wa alal warithi mithlu zalika, ga wanda ya gaji walittantakan ɗa shi ma zai aikata wannan. Fa in arada fisalan, idan uwa da uba suna niyyar su yaye ɗansu ko ‘yarsu, an taradin minhuma, bisa ga yarjejeniyar ɓangarori biyu, uwa ta yadda, uba ya yadda, wata shawurin, da kuma shawartar masana wannan ɓangare kamar likitoci, fala junaha alaihima, babu laifi su yi yaye gabanin ɗa ya sha nonon shekara 2. Wa in arattum, idan kun yi nufin an tastardi'u auladakum, ku ba wasu renon 'ya'yanku saboda wata buƙata ta tilas da ta sa sai an yi haka, fala junaha alaikum, babu laifi gare ku, idan sallamtum, idan kun ba da su, ma ataitum, idan in kun miƙa ma ataitum, abin da kuka ba su, bil ma'rufi, da kyautatawa. Wattaqullaha, ku yi takawa zuwa ga Allah, wa alamu, ku sani, annallaha, lalle Allah, bima ta'amaluna, bisa ga abin da kuke aikatawa, basirun, mai gani ne, subhanahu wa ta'ala. Mun fara magana yar takaitacciya akan wannan aya jiya, muka tsaya akai ba mu je ko ina ba. Babu laifi yau insha Allah ta'ala mu tashi akan ta. Wal walidatu, kalmar walida ala wadani fa'ila shine walida, wacce ta haifi ɗa. Walidun ala wadani fa'ilu shine uba. Al-maulud shine ɗan da aka haifa. So alwalida uwa, alwalid uba, almaulud kuma abin da aka haifa. In kuma aka ce almauludu la, shine wanda aka haifa masa ɗa, to shi a nan ma zama uba. Shi almaulud shine ɗan, sai aka ce almauludu la shine wanda aka haifa masa ɗan. Wannan ke tabbatar da shi ɗa da ko ya na uba ne.
So da haka alwalidat a nan a matsayin ismu fa'ilin ne, wacce ita ce mai haihuwan ɗan shine alwalidat, ita da ta haifi ɗa. Sannan ina khabar ɗin? Khabar ɗin ya zama mai mahzuf, an goge shi saboda balaga na Qur'ani, sai a kaddara almurdi'at. Alwalidat almurdi'at yurdi'ina auladahunna. Kaga yurdi'ina sai ya zama fi'ili ne mudari'i mustaqbali, duk da bai zo da sinun ba, za su shayar ko kuma suna shayarwa, ya zama fi'ili mudari'in. Auladahunna sai ya zama shine maf'ulun bihi wa huwa mudafun, hunna kuma ya zama mai mudafun ilaihi, ya'udu ila ish? Ila alwalidat almurdi'at din kenan. So daka alwalidat iyaye mata, sai mu kaddara almurdi'at waɗanda suke shayar da nono wa 'ya'yan da suka haifa. Yurdi'ina suna shayarwa. Gabanin mu je nan mu yi magana akan yurdi'ina, sai mu zo kan aula da hunna, 'ya'yansu. A nan da aka ce aulad, in an ce waladun yana nufin namiji ne ko mace? In an ce walad, waladun, bintun. In an ce waladun me ake nufi? Namiji. Bintun sai a ce mace. Amma aka ce waladun ba a kira bintun ba, a ƙa'ida na shari'a shine mace na shiga cikin waladun din. Inda an ce waladun wa bintun, to sai mu ce yanzu waladun namiji, bintun mace. Amma da aka ce aulad, ‘ya'ya, za mu iya cewa mata suna shiga cikin ‘ya'ya. Wannan idan ka bi lafazin Qur'ani za ka samu misalai da dama.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين.
Kaga ɗan gari a Ƙur'ani. Wannan cikin Suratun Nisa aya ta 11. Sai Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum, Allah yana muku wasiya cikin ƴaƴanku, sai ya kira kalmar jam'in waladun. Kaga in mun ɗauka waladun maza ne, to sai ayar kuma ta fassara menene aulad din, shine lizzakari mithlu hadhil unsayayni. A raban gado namiji ɗaya ɗa yana samun raban ƴaƴa mata biyu. Kaga wannan ke bayyana cewa an ce aulad maza da mata duka sun shiga ciki. Dan mufradi singular sai a ce waladun, aulad kuma sai zama jam'u taksir ne. So kaga a nan ya zama kenan ana shayar da ɗa namiji, ana iya shayar da ya mace idan an haife ta. Mafhum? Tayyib, sai mu da kan yurdi'ina, shayarwa. Mun yi bayani cewa Qur'ani ya sauka shekara 1400 da yan kai. Na daga cikin mu'jizan Qur'ani yadda ya ta magana akan muhimmancin shayarwa. A yanzu bincike na likitanci idan muka duba kaman ɓangare na nutrition, ɓangare na World Health Organization, WHO, UNICEF, Healthline, dukkanin suna da research da yawa da suka fito da fa'idodin ɗa ya sha nonon mahaifiyarsa fiye da a ɗauka kawai a bayar da shi zuwa ga wata ta shayar da shi saboda uwar ma'aikaciya ce. Ana buƙatar ɗa ya sha nonon uwar da ta haife shi. Wanda yake tabbatar da mu'ujiza na Ƙur'ani, abin da ya faɗa shekara 1400 da yan kai sai yanzu suke ganewa. Kuma na daga cikin fa'idodin shan nonon uwa, yana da wasu alkhairai da wasu abubuwa da yake ɓanta da su, babu nonon da za a ba wa ɗa a duniya ya samu wannan kwatankwacin yadda na kuma masa yake, ko kuma na wata mace in ba a samu na uwa ɗin ba. Na farko shine a nonon uwa da ɗa yake sha kai tsaye ba a samun germs a ciki, irin ƙwayoyin cututtuka ba sa shiga. Amma an ka ɗauko wani nono na akuya ko na sa ko na raƙumi da ake ba wa yara, in ka tatse shi gabanin a ba wa ɗa ana iya samun wasu germs a ciki. Kuma nono na uwa an riga an yi sterilizing ɗinsa na divinely, haka Allah ta'ala ya yi. Na biyu daga cikin fa'ida, masana suka ce nonon kowace uwa da take ba wa ɗanta ko ‘yarta, Allah yana ajiye shi ne a gwargwadon temperature da ya dace da ɗan a kuma wannan zangon da za a bashi, safiya ko rana ko dare, rani ko damuna ko abin da ya kama da haka. Temperature ɗin daɗe ne, zafinsa bai yawa ba da zai cutar, kuma sanyinsa bai yawa ba da zai cutar. Allah yana bashi ne gwargwadon yadda yake buƙata. Na uku, a cikin nonon uwa akwai protein, akwai sugar, gwargwadon abin da ɗan yake buƙata kuma gwargwadon ita uwar da ta haife shi. Sai Allah ya bashi wannan protein da sugar ɗin gwargwadon abin da yake buƙata. Na huɗu, a cikin nonon uwa akwai elements da ɗa yake sha wanda ba zai samu a cikin wani nonon da aka yi shi da inji ko aka ɗauko na wata dabba aka bashi ba. A nonon mahaifiyarsa yake samun wannan.
Na biyar, nonon uwa yana ba da wani psychological and emotional bond tsakanin uwa da ɗa. Za ka ga ɗan yana tashi da ƙaunar mamarsa saboda mai iya shan nononta. Ko da bai gada kowa a ko'ina, in ya ga mamarsa yana iya gane ta. Yana fara rarrafe, duk inda ya farka a bacci tunaninsa shine ina zai ci karo da mahaifiyarsa, saboda mai wannan alaƙar ta fara kulluwa tsakani na haƙiƙa. Duk wannan ana samu dalilin me? Dalilin nonon uwa ne da ake sha. Kuma Allah ta'ala yana ci gaba da sarrafa nonon a jikinta gwargwadon zangonsa na rayuwa. Nonon da yake sha a lokacin da aka haife sati 1 ba dole ya zama ɗaya da wanda zai fito daga nonon mahaifiyar bayan wata 5 ko daga jikin mamanta ba bayan wata 5. Saboda me? Allah ta'ala yana ci gaba da kula da girmansa, ana ƙoƙarin kyautata al'amuran da zai fito a cikin nonon. Wannan yake kuma nuna muhimmancin kula da matar da ke shayar da ɗa, don abin da ɗa yake samu a jikinta ba ƙaramin nauyi ake sauwaƙe wa mai gida ba. Inda yau ba ta da lafiyar da za a sha nonon, aka ce ka ɗauko mai shayar da ita, ka sa mata albashi, ka kula da abincinta da kaza da kaza, sai ka rena kanka. Sai ka gane ashe ba ƙaramin nauyi uwar ta ɗauke ba. Shi yasa kalmar irba, shayarwa, babban al'amari ne a musulunci. Uwa ta haife ka ta shayar da kai, ta haifen ta shayar da ni, ta haifi arma ta shayar da shi. Wannan yana ƙulla wata alaƙa mai girma tsakani. Bayan alaƙar haihuwa, to alaƙar shayarwa ma wata alaƙa ce mai girma. Wannan yasa a ƙa'idar musulunci, idan mace ta shayar da ɗa, ko da ba ita ce mahaifiyarsa ba, sai mamarsa ta haife shi ko sai ta rasu, sai aka ce to mamarsa Hajiya wance ta rasu, sai aka ba da ita zuwa ga malama wance da shayar, sai ya sha nonon malama wance. Dalilin wannan shan nonon malama wance da ya ita malama wance yanzu ko da ba 'yar uwarsa ba ne, aure tsakaninsu ya zama haramun. Na biyu kuma automatically ta zama ita ma yanzu uwa ce, sai a ce uwar da ta shayar da shi, nonon ta ya sha, saboda ginuwan jikinsa da nonon ta ya ginu, so yanzu ta zama uwa ta shayarwa. Ya zama iya da uwa biyu a ƙur'anance, akwai uwar da ta haife shi, akwai uwar da ta shayar da shi, kuma dukkaninsu kowa uwa ce. Na uku, ‘ya'yanta ko da ba ‘yar uwar jini ba ne, yanzu ‘ya'yanta mata haramun ne gare shi, sun zama akhawat minar raba'a, ‘yan uwansa ne yanzu dalilin shayarwa. ‘Ya'yanta in kuma mace ne ta shayar, to ‘ya'yanta maza ma menene? Na'am, in mace ce ita ku aure ya haramta tsakaninsu. Kaga wannan ke bayyana maka muhimmancin shayarwa. Wannan hadisi ya ce idan aka shayar da mutum sau 5, wannan ya haramta aure tsakaninsu. Ga hadisi nan na Imamu Muslim rahmatullahi alaihi, hadisi na 1452, da manzo Allah tsira da aminci sabbata a gare ke cewa, riwayar na Aisha, kana fi ma unzila min alquran ashar rada'at ma'lumat yuharrimna thumma nusikhna bi khamsin ma'lumat. Da a farkon musulunci abin da aka saukar a Qur'ani, wannan kuma magana ne mai tsayi, naskhul lafz wal hukm, naskhul tilawa wal hukm. Farkon abin da ya sauka a Qur'ani shine shayar da ɗa sau 10 ne yake haramtarwa. Daga baya sai aka soke, aka ce duk wanda ta shayar da ɗa sau 1, 2, 3, 4, 5, aure ya haramta tsakaninta da shi, kuma ta zama uwarsa, ‘ya'yanta ma ba zai aure ‘ya'yan ba. Inda ya sha guda 5, wannan ba zai aura ba. Sannan akwai hadisan da suka bayyana cewa shan kuma ya zama ya kama ya sha ne a lokacin da yake shan me gabannin a yaye shi. Akwai hadisin Tirmidhi rahmatullahi alaihi da manzo yake cewa la yuharrimu min ar-rida'a illa ma fataqa al-am'a fi thadi wa kana qabla al-fitam. Wannan hadisi iya cikin sunan na Imam Tirmidhi rahmatullahi alaihi, hadisi na 1152. Fiyayyen halitta ya ce abin da ke haramtarwa shine shayar wanda ya kosar da hanji, ciki ya shiga ya cika, sannan bayan nan nonon da aka sha gabanin yaye shi, gabanin yaye. To wannan ke bayyana in tsautsayi ya sa wani ya sha nonon wata bayan yaye da shekararsa 15, sai ya sha nononta, ya ta zama uwarsa? Ba ta zama ba. Saboda mai sharaɗi ya zama mai kana qabla al-fitam, gabanin a yaye shi. In bayan an yaye ne, to nan kuma baya mai da ita uwa. Shi yasa muna yawan samun tambaya idan aure ya daɗi, mutum ya tambaye ka ya ce tsautsayi ya sa ya sha kaza na iyalinsa, yaya auren? To ai da haƙoranka kana nan baligi ka ce kuma za ka yi tambaya a kai. To.
Irin waɗannan ana yawan tambaya. Sharaɗi shine gabannin a yaye ɗa. Kaga in gabanin a yaye ne ya zama me? Ya haramtar. Sannan shi yasa fiyayyen halitta shi da kansa sallallahu alaihi wasallam an taɓa masa tayin yar gidan Bintu Hamza, yar Hamza, a cikin hadisin Bukhari, hadisi na 2645, sai yake cewa la tahillu li, ba ta halatta gare ni. Saboda me? Saboda yar dan uwana ne ta ɓangaren shayarwa. Dalilin yar dan uwa ta hanyar shayarwa ya ce ba zai yi maganar aure da ita ba. Wannan yake nuna maka girman shan nono, ko da mace ba ta haife ka ba, in dai akan nonon ta ka rayu, to yanzu ita mama ce, kuma ba ka iya auren 'ya'yanta, 'ya'yanta sun zama 'yan uwanka ne. So da haka wannan aya gaba ɗaya karatun yau ya takallata ne akan shayarwa da yaye da kuma taƙaba wacce mijinta ya rasu. So da haka kenan kaga ta zama uwa. Kuma ita kalmar yurdi'ina daga kalmar rada'a ne. Rada'a shine fa'ala, yurdi'ina yuf'ilna shine mizani. So da haka masdarin kalma ɗin asali shine harufa guda nawa? Guda uku, da ra'un da dha da ainun. Mafhum? Su ne asalin masdarin kalmar shayarwa, shine uwar da take ɗaukar mama ta ba wa ɗanta. Allah ta'ala ya yi magana a shayarwa yanzu a nan a ƙur'ani an kira kalmar rada'a ko yurdi'ina ko kuma kalmar da aka yi ishtikakinta daga shayarwa. Aƙalla za a samu wurare a ƙur'ani kaman guda 11 da Allah ta'ala ya kira shayarwa ko kalmar shayarwa ko abin da aka ciro daga shayarwa. A cikin wannan aya ita ce ta farko a ƙur'ani. Akwai wurare guda nawa? Arama zai irga mana. A cikin wannan aya mun samu guda nawa a wannan aya da muke karantawa? Yurdi'ina ga ɗaya ko? Na biyu, liman arada ayyutimma arraba'a, mun samu biyu. Sai na uku, wa in aradtum an tastardi'u auladakum. Kaga a nan mun samu uku a cikin guda 11, mun samu nawa? Uku. Saura nawa? Saura takwas. Ba laifi aran ma mu nemo su. Ka shiga cikin Suratul Nisa'i, a cikin aya ɗaya Allah ya kawo guda biyu, sai mu gwama da wannan sai mu samu guda biyar. Hurrimat alaikum ummahatukum ko?
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وخالاتكم وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم.
Jazakumullahu khaira. Mun samu guda biyu a ayar da aran ma ya kawo, Nisa'i aya ta 23: hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa khalatukum wa ammatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'anakum. Kaga ɗaya, wa akhawatukum min ar-rida'a na biyun kenan. Kaga iyayen da suka shayar da ku, kaga a wurin an kira shayarwa, sai kuma ƴan uwanku na shayarwa wanda kuka sha nonon uwa ɗaya. Akalla mun samu guda biyar a cikin guda 11. Sai mu tafi kuma Suratul Hajji, ka duba aya ta 2 akan maganar tashin kiyama. A nan ba za ka
يا بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها.
Jazakumullahu khaira. Wannan cikin Suratul Hajji aya ta 2 mun samu guda nawa? Ƙarin guda biyu, dama muna da guda biyar. Shine yawma tadhhalu kullu murdi'atin, kaga ɗaya, amma arda'at.
A ranar tashin kiyama dukkan wata mai shayarwa za ta yadda ɗan da take shayar da shi. Wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha, duk mai ciki saboda bala'in tashin kiyama za ta haihu a lokacin, ko da cikin wata 3 ne ko ma ƙasa da haka. To kaga a nan mun samu biyu, yawma tazhalu kullu murdi'atin amma arba'at, kaga murdi'a da kuma arba'at. So mun samu guda bakwai a cikin guda nawa? A cikin 11. Sai kuma mu tafi Suratul Qasas.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه.
Jazakumullahu khaira. Wannan ita ce jiya arama ya kawo da cikin Suratul Qasas kenan, aya ta 7. Allah ta'ala ya ce sai muka yi ilhama, muka yi wahayi zuwa ga uwar Musa an ardi'ihi, da ta yi me? Da ta shayar da shi. Kaga a nan Allah ta'ala sai kira me? Yace sai muka yi mata wahayi na ilhama ta shayar da shi, an ardi'ihi. Kaga mun samu nawa yanzu? Mun samu takwas. Akwai na tara, shi ma za ka same shi a cikin Qasas din. Wa harramna alaihi.
وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون.
Kaga a nan mun samu na nawa kenan? Na tara a cikin Suratul Qasas aya ta 12, wa harramna alaihi almaradi'a. Duk matar da aka kawo da Musa ya sha nan sai ya ki sha lokacin da aka jefa shi a kogi yana gidan Fir'auna da aka tsince shi, sai har Allah ta'ala ya kaddara ya dawo wajen mamarsa, da ya kama nononta sai ya sha, sai aka ɗauki nauyinta, ɗanta ya dawo wurinta, ba a halaka shi da take tsoro ba, kuma yanzu ana biyan ta albashin shayar da shi. Ka duba hukuncin Allah, in ya so yin abu wallahi ba wanda ya sai hana shi. Yau sai ga Fir'auna ya zo yana biyan mamar Musa ta shayar da shi, bai kuma san cewa wannan ɗanta ba ne, kuma ta jefa shi a kogi saboda biyayya ga umarnin Allah. To kaga a nan sai ya ce wa haramna alaihi maradi'a min qabl, nonon kowace kama sai ya kisha, a kawo wannan ya kisha, a kawo wannan, mamarsa na zuwa da ya kama sai ya sha. Sai Fir'auna ya ce wannan yayi, nawa za a biya ki? Faɗi salarin ki a riƙa baki kawai. Ɗanta ya tsira kuma an yi me? Kuma Allah ta'ala ya dawo da shi gare ta, kuma ana biyan ta tana shayar da shi, ko ba san ɗanta ba ne, kuma ta yi daraja. Saura guda nawa kenan? Mun samu nawa? Mun samu tara kenan ko? Akwai guda biyu a cikin Suratul Talaq, ran ma ka koma aya ta 6. Askinuhunna.
أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن.
Bari koma ta 7. Liyunfiq du sa'atin.
لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه.
Koma ta 6 da ta 7 ɗin ka hada su, kada 6 da 7, bismillah.
ولا
Askinu.
أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن. وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن. فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى.
A cikin aya ta 6 mun samu guda biyu, shine fa in arda'ana lakum ya zama na 10, sai kuma na 11 fasaturdi'u lahu ukhra. To waɗannan su ne wurare 11 a Qur'ani da Allah ya kira kalmar shayar da ɗa nonon mahaifiya. A wurare ɗaiɗai guda nawa? Mun samu wurare guda 11. Dukkanin sun kaɗauka za ga akwai darasi a can na talak da ya kawo yanzu. Fasaturdi'u lahu ukhra, in uwar ba ku yi agreement za ta shayar da ɗa ba a halin ka sake ta tace ba za ta shayar ba, so dole a nemo wata uwar da za a ɗauki ba ta albashi don ta shayar, shine fasaturdi'u lahu ukhra. Kuma wajen biyan albashin da kuma ba da allowances ga uwa sai ce liyunfiq du sa'atin min sa'ati wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra. Waɗannan su ne wurare guda 11 da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da cewa a shayar da ɗa ko yi bayani akan hukuncin shayarwa ko abin da ya kama da wannan. Haulaini idan za a shayar, kalmar haul Ƙa'ida shine as-sana ko al'am. Al'am, in an ce al'am shine shekara, ko an ce as-sana duka iya ɗaukan shekara. Akwai ayar da ke fassara wannan ita ma kan al'amari da ya shafi haihuwa. Arama za ka iya nemo mana ita ko? Shekara ɗin na amun. Ka iya tafiya ko da cikin
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين.
Ya zama cikin Suratul Luqman kenan, aya ta 14. Kaga Allah ta'ala ya ce wa wasainal insana biwalidayhi, mun yi wasiya wa ɗa da kan iyayensa. Hamalathu ummuhu, wasu ta ɗauke shi, wahanan ala wahanin, rauni kan rauni, wa fisaluhu, sannan yayansa, Allah ta'ala ya ce fi amaini, a shekara 2. Kaga haulaini shine amaini, amaini kuma shine sanataini. So da haka da haulaini da sanataini da amaini shine shayarwan shekara 2 ko wata 24. Kuma ana maganan haulaini shekara 2, ba fa ana maganan January to December ba ne. Ana magana ne akan Almuharram zuwa Zulhijja hilaliya, wannan jinjirin watan da shi ake magana. Don in muna ɗauka wai irgen kalanda ne na Gregorian, muna ba ma iya kiyaye irge daidai saboda kwanakin suna da saɓani. Duk inda addini ya ce maka shekara, iya magana akan shekara ta hijira ce. In ya ce maka a shayar shekara 2, ya nufin shekara 2 na addini ne. Kar ka riƙa canja tunani kana cewa to ai mun fara March, April, May, June. A'a, ba haka ake ba. A'a, kun fara Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada Awwal, haka zaka irga, saboda kwanakin na da bambanci. So da haka mu kiyaye, in Qur'ani ya ce shekara, to tuno al-Muharram zuwa Zulhijja. Kar ka tuno January to December, ba shi yake magana ba. Kamilaini wannan taukidi ne na lafzi, shekara 2 cikakku ana iya shayar da yaro. Za a bashi abinci na shekara 1, 2, wannan abinci ne nonon mahaifiyarsa har a kai matakin da za a sirka da wani abu. Liman arada, ga wanda yake nufin ayyutin raba'a, ya cika shayarwa, shine idan uwa da uba suna nufin su shayar da ɗa cikakken shayarwa, me zai yi? Shine za a shayar da shi tsawon shekara 2. Amma akwai buƙatar kuma mu warware wani abu nan, don wani wuri Ƙur'ani kuma ya kira wata 30. Bismillah.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا.
Wannan cikin Suratul Ahqaf aya ta 15. Kaga mun yi wasiya ga mutum, mamarsa ta ɗauke shi ki bisa ki, kurhan bisa kurhan ko? Wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalat ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Wannan cikin Ahqaf aya ta 15 kuma sai Allah ta'ala ya ce da ɗaukan cikin da shayarwa za a samu mai wata 30. A nan kuma ya ce shayarwa wata 24. Wannan yake ƙara bayyana wata mu'jiza ta Ƙur'ani, cewa da ɗaukan ciki da shayarwa yana kai wata 30. In an ce wata 30, to shine misali an haifi ɗa wata 9, za a shayar da shi na kamar wata nawa? Wata 21. Kaga in ka gwama an samu wata 30. A nan kuma an ce wata 24. Wanda yake ƙara bayyana mu'jizan Ƙur'ani cewa ana iya aihuwan ɗa ɗan wata 6. Shine ɗa da aka haife shi a 25 weeks plus 2 days. Sati 25 a tara da kwana 2, shi zai baka 175 plus 2, shine 177 days. Shi yasa wannan shine kusan abin da yake tabbatuwa na haifi ɗa ya rayu. Allah yana iya yin komai, amma bisa abin da bincike bayyana, ɗan da ake tsammanin rayuwa yakan zo duniya ne bayan ya yi kwana aƙalla kwana 177 a cikin mahaifiyarsa. Shine zai iya fitowa ba tare da wani wahala ya rayu ba. To wannan kaga a nan da aka ce wata 6 ɗa za a iya haifansa misali, in ka gwama ɗan wata 6 da shekara 2 ya zama mai ga 24 months ga 6 da ya a ciki, ya zama 30 shahara ɗin ya fito. In kuma wata 9 a ciki sai aka shayar da shi wata 21, ya baka nawa? Ya baka 30. Dan wata 9 kuma shine wanda yake kaman approximately kwana 266 a cikin mahaifiyarsa daga shigan ciki zuwa haihuwa. To wannan yana ƙara bayyana mu'jizan Qur'ani ne. In ka ɗauki haulaini kamilaini, wata 24, To yana iya ɗauka shine mafi ƙarancin watannin da ɗayi a ciki aka haife shine wata 6, sai a shayar da shi wata 24, to ya samu wata 30, shine wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. In kuma ya wata 9 a cikin ya fito, ana iya shayar da shi wata 21, ya zama wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Mafhum? Tayyib, so haka wannan ba ta fitowa ma'anarta sai ka koma cikin Suratul Luqman, ka ɗauko aya ta 14, ka koma cikin Ahqaf, ka ɗauko aya ta nawa? Ta 15. In ka gwama sai abun ya fito, sai bayyana maka mu'ujizan Qur'ani da kuma cikan halitta da time da ake haifan ɗa. Liman arada ayyutin raba'a, ga wanda yake son cika shayarwa zai yi wata 24. Da wannan malamai suka ce idan ɗa ya yi wata 9 a ciki, in an shayar da shi wata 21 yana iya yin me? Ana iya barinsa a wurin, ba sai an kai shi wata 24 ba. Amma ko shi idan akwai buƙata da shawarin masana likitoci suka ce a ƙara masa nonon zuwa wata 24, a shari'a ya halatta a ƙara masa. Idan ya ma wuce 24 ya halatta a idan me? Don cewa ya haulai ne kamilai ne. Completeness din shine wata 24, amma buƙata na iya sa a rage saboda lafiyar uwar da take da matsala, ko kuma a ƙara saboda matsalar da yaron ke ciki, ba zai iya shan wani abu ba nonon mamarsa ba. Shine liman arada ayyutin maraba'a. Wa alal mauludi la, al mauludu la shine azzauj kuma alwalid, wanda aka haifa masa da al mauludu la. Kaga can an ce walidat uwa, amma nan sai aka ce al mauludu la, wanda aka haifa masa, wanda yake kara tabbatar da shari'a cewa ɗa na uba ne. Ɗa na wane ne? Na mahaifi. Don Allah ce yi wa alal mauludi lahu, wanda aka haifa masa ɗa. Uwa tana da haƙƙi akan 'ya'ya na kula da su da tarbiyyar su kyautata, amma idan yara suka kai wani manzali to uba shi yake da iko a kai, sai dai an samu uban iya da wata illa da bar masa zai lalata yara ko abin da ya kama da haka, to ko da bayan shekara 7 ne za a ce su zauna da uwarsu. Wannan kuma alƙali na iya hukunci saboda me? Saboda wurin uban babu aminci. So alal mauludi la, ga wanda aka haifa masa da rizquhunna, rizquhunna arzikinsu, su matan da suka haihu, shine uba yanzu shi zai yi me? Shi zai ba su abinci, shi zai ba su kuɗin kashewa, shi zai sayo musu abincin da za su ci. Me dalili? Saboda wacce ta haihu tana da buƙatan ƙarin kulawa fiye da wadda bata haihu ba. Kuskure ne muke mace ta haihu a gida, ita da ta haihu abincin da take ci daidai da daida da wanda gardi yake ci a cikin zaure a miƙa masa, da wanda mai gida ke ci, da wanda bata haihu ba take ci, da yadda matasan gida ke ci. A'a, ita mai haihuwa Allah ya yi emphasizing, ya ƙarfafa akwai ƙarin kulawa da take buƙata. Na farko, idan mace na cin abinci tana haihuwa, masana kimiyya kamar a Healthline, masana harkar lafiya suka ce tana buƙatar ƙarin akalla calories 500 a kowace rana. In ka batta akan abincin dare bayan kuma bukatunta ya karu, ga jinyar da ke jikinta, to ai ba mata adalcin da ya dace ba. Tana buƙatar abin ƴaƴan itatuwa da za ta ci. Wacce ta haihu tana buƙatar vitamin A, tana buƙatar ƙarin vitamin B, tana buƙatar vitamin B1, tana buƙatar vitamin B2, tana buƙatar vitamin 6, B6, tana buƙatar vitamin B12, tana buƙatar vitamin D, banda na sunlight tana buƙatar additional vitamin, tana buƙatar nutritional food da yawa, ana buƙatar ta riƙa cin kifi kamar salmon fish, ana buƙatar naman manyan dabba kamar lamb, kamar beef, ana buƙatar wacce ta haihu a bata, tana buƙatar fruits da kuma vegetables, ana buƙatar a riƙa bata kamar kabeji, kamar ayaba, kamar lemo. Tana da buƙatuwa na daban. Saboda me? Saboda halin jinya take ciki, cikinta ɗanye ne a lokacin. Ba za ta iya rayuwa da gwargwadon abincin da kowa yake ci a gidan ba, za a ƙara mata wani kyautatawa saboda me? Saboda haihuwa. Shi yasa Allah ya ce rizquhunna wa kiswatuhunna, kaga sai ya kira arziki. Ai kiswa din ma shiga, amma sai ya bambance, sai a saya mata additional abubuwa. In kuma abu ya maka yawa sai ka dan ƙara mata wani dan allowances. Mace mai shayarwa ana ba ta allowances, kaji ko aran ma? Ana ba ta allowances. In ba za a yi allowance ba kuma sai a buɗe mata check gwargwadon arzikinka, sai ta riƙa faɗan mai take so. To mai gida, a kawo lemo, a kawo kwai, a kawo kabeji, a kawo mun kuma cow leg. Duk wannan ya halatta. Shine rizquhunna, jinya take yi. Wani wuri Allah ta'ala da ya kira ai mutallaka ma sai ya ce me za a bata? Me ladanta. Har ma zai iya nemo mana? Ne ka koma ko cikin talaka.
وللمطلقات
Banda wani aran ma ba ta 241 a Bakara, ka koma ta shida ɗin.
Askinuhunna.
أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن.
Wa in kunna
وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن.
Fa in arda'na
فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن.
Wa atamiru.
وأتمروا بينكم بمعروف. وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى.
Jazakumullahu khaira. Wannan aya ta fito fili da hukuncin. Ibnu Uthaymin rahimahullah ya ce dogaro da fahimtar Ibnu Abbas, waccar aya duk da suratul Talaq ta zo ba tana magana kadai akan shika ba ne. Don Allah ta'ala ya kira ya ce fa in arda'ana lakum fa'atuhunna ujurahunna, in suna shayar muku to ku ba su dan ladan shayarwar nasu. Shine in ma ka sa mata wani allowance za ta riƙa sayan abubuwan da take buƙata, kai kuma kai kawo wani, ko kuma duk abin da take buƙata sai a je a kawo mata. Don Allah ya ce ku ba su ujurahunna, ladan su. Wa atamiru bainakum bi ma'rufin, sai ku yi yarjejeniya kai da ita. To yanzu hajiya kin aihu, yanzu nawa za a riƙa bayarwa duk wata da abubuwan da kike buƙata na gyaran jiki da ci a riƙa baki? Sai ita kuma ta duba maimakon gwargwadon arzikinka, sai ta duba.
لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Jazakumullahu khaira. Cikin Talaq aya ta 7 Allah ya ce liyunfiq du sa'atin min sa'ati, wanda ke da wadata sai ya ciyar gwargwadon abin da Allah ya bashi. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda kuma arzikinsa dan kaɗan ne, falyunfiq mimma atahu Allah, sai ya ciyar gwargwadon abin da Allah ta'ala ya bashi. Kaga a nan sai ya ce ku ba su ladan su. Da wannan Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi ya ce matar da ke shayarwa in ta tambayi allowances a riƙa bata, sai ya ce za a bata. Wani gwargwadon samun su abin da zai bayar shine 3,000 ne a wata, wani 10,000 ne, kowa da arzikinsa. Wani zai iya ba da 30,000, wani zai ba da 100,000. Akwai wanda ko miliyan 1 bayar duk wata wallahi bai yi ƙoƙari ba. Saboda me? Allah ya ce kowa zai bayar gwargwadon samunsa ne. Abinda wani zai a yaba masa, wani yayi ba za a yaba ba. Akwai wanda ya saka duk wata 10,000 za a ce kai ai kai ƙoƙari, samun sa kaɗan ne. Wani ya sa 100,000 sai haba me kuma 100,000 zai yi, arzikinsa ya wuce wannan. Shi yasa abinda wani zai a yaba a wurin wani yayi ba za a yaba masa ba. So mace mai shayarwa saboda buƙatuwarta na farko bayan abincin gida sai a bata zaɓi biyu, a ɗan bata abubuwa da take sha'awa na gina jiki. Ai tun a al'ada muna yi, a kawo ganda a ajiye mace, a kawo kaza, ba haka ake ba, a haɗa kayan yaji sai a ajiye mata ɗan wani kuɗi kuma a ce duk wata kina da kaza, saboda akwai abin da za ta buƙata yau da gobe, sai ta ji kunyan kullum sai ta gaya maka. Amma in ka ɗan zauna ka ce tun da kai misali babban mutum ne Dr. Kabiru, kai kaza kaza ne, ka riƙa ba da 500,000 duk wata, sai ta ce to yayi ba damuwa, Allah ya albarka, saboda arzikinka ya kai. Aran ma a ce to shi aran ma tun da dai aran ma ne, ayoyi ne babban ni'imominsa da Allah ya bashi, to ba za mu takura ba. Aran ma in ya ba da naira 100,000 duk wata na sharuwa yayi, ba wani abu a ciki, shi kenan cikin sauƙi yayi, ba za a samu wata matsala ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce rizquhunna. Ibn Abbas Allah ya kara masa yadda ya ce dole ku ba su abubuwan da suka dace. Imam Ahmad ya ce in sun tambaya dole a baya. Shaykhul Islam rahmatullahi ya ce mace mai shayarwa ana ba ta allowances in ta tambaya ta suna so. Ibn Uthaymeen ya ce haƙƙin su ne a ba su. Wani zai ce kaifa, to sai ka je ka sa a tambaya ma a gidana. Wani kuma ya ce to ai dan wane ne, ai ba tun wane ni, Allah shine shaida, na fi shekara 18 ko 19 ina ba da allowances, ba a yanzu ba ne. Tun ma ban zama malamin makaranta a jami'a ba, tun ina ƙaramin ɗan kasuwa ina ba da allowances. In an yi haihuwa zan ce ga abin da zan bayar. Shekara 19 ina ba da wannan abu. Wannan shine misalin da nake bayarwa. So ba yau aka fara ba, a yanzu sai dai a ƙara saboda kyautatawa ne. Kuma ke ki tausaya masa, ki duba ɗan ƙaramin albashi ke da sai a kar a takura. To ba damuwa, ka ba da 30,000 duk wata yayi, tunda kai ɗin ana maganar minimum scale ne ko? To sai tunda naka biya ba sai ka ba da 30, a wani 50 yayi. To shine rizquhunna za a riƙa yi. Bayan wannan in ka fita ka me take buƙata, tana buƙatar lemo, a taho da lemo, a dan karo ayaba. Wani abin da baka ba ka yi tafiya ko kana ofis sai ta aika a sayo mata.
Saboda me? Saboda halin da jikinta ke ciki yana buƙatar kulawa ta musamman. Shine rizquhunna wa kiswatuhunna, da kuma tufatarwa, bil ma'ruf, bisa ga abin da kuka saba na urufi, wato al'adar ku da ba saba shari'a ba. A daga cikin tufatarwa na al'ada shi ne mace ta haihu ana mata zannuwa. Wani zai ɗanyi zani ɗaya, wani zai yi guda biyu, wani zai guda uku, gwargwadon samu. Wani kuma zai ce to ga kuɗi zan baki ki saya, zai ce ga 100,000, wani ga 50,000, wani ga 40,000, wani ga 100,000, wani 200,000, 300,000, wani har miliyoyi ma zai bayar gwargwadon arzikinsa. Shine wa kiswatuhunna bil ma'arufi, da tufatar da su da kyautatawa. Sai ka duba abin da zaka iya, ka samu turmin zani Hollandis ne, a'a wani super English ne, wani kaza kaza ne. Waɗannan abubuwa da dama da suke da su, akwai yar Holland, akwai yar kaza kaza, akwai wax, akwai leshi, sai a haɗa mata. Shine kiswatuhunna. Ba za ka bata da kayanta tun na aure kuma su ne na haihuwa ba. Dole ka yi ƙoƙari, akalla an baka notice ɗin wata 6 ko wata 9. To wannan notice da aka baka sai ka ɗan yi tanadi. In ta aihu tukunna sai ka fito da akwati, sai ka ce ga kayanka. Murna ya sa ta yi kwalla saboda ka haɗa mata kayan alheri. To wannan shine ka'ida ta addini, wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Da haka nasiha ta ga iyaye mata, idan Allah ta'ala ya sa kina da mai gida, cikin ladabi da lumana sai ki ce masa a ba da kaza. A to ai wa ga muku, ai malam Pantami ne, to ai shi kaza ne, to amma ya ce shekararsa 19 na ba yanzu ba ne. Saboda me? Saboda in mun faɗa sai a ce ai dan wane ne. A'a, to ai shi din ma ba yanzu ya fara ba. Sai a bayar, kyautatawa ne. Me mai wahala a ciki dan ka bata allowances? Akwai musamman ga irin matanmu da suke zaune a gida wanda ba ma aikin gwamnati suke ba, tana zaune ne a gida kawai, tarbiyyar 'ya'ya, karantar da su, kula da su shine aikinta. In ka ce ba ta da allowances, da Allah wani irin rayuwa kake so ta yi? Zai yi komai sai ta tambaye ka. Baka da lokaci yawan tambayin ke kawo saɓani. Ka dawo kanka na ciwo, ana maka magana ina son kaza, kai na Allah akan tissue paper sai sun zo kin dame ni, kai na ina ciwo saboda ina ga tissue paper bai kai ba, amma auren ta muhimmi ne, rene take yi, kasan me za ta yi da shi? To amma ka dan bata allowance, a nan ma ne bai da wadata mai ƙarfi, Qur'ani yake da shi, yana ba da 100,000, to sai kaga 10,000 ko 20 ta kashe akan waɗannan ƙananan abubuwa, 20,000 ta ci kayan daɗi, ɗan sauran sai kaga ta yi asusu. Nan gaba sai ka ci albarkacin asusun ma gaba ɗaya, saboda duk alherin da samu kai ma za ka iya amfanuwa da shi. To shi yasa duk abin da addini akwai hikima a ciki. Har ma a wurin shayarwan in an samu saɓani ana iya kawo wata ta shayar, shine fasa turbi'u lahu ukhra. In ma ba su yi agreement wajen shayarwa ba, kamar ga wanda ba ta gidan, to sai a samu wata wanda za ta shayar, ita ma sai ka sa mata albashi. In ka hana uwar ɗa naira 30,000, to za ka kawo wanda kuma a hidimata sai ka kashe 300,000, kuma nonon bai kai na uwar ba, kuma kulan ba zai kai na uwar ba, kuma tarbiyyar ba zai kai na uwar ba, kuma jinkan ba zai kai na uwar ba. Ai uwar ɗa ba ka buƙatar da ce ka ce kula ne take tabbatar fa ya sha ya ƙoshi. Amma ran da ka kawo wani sai da ce ya ishe ni, shan yake zafi yake, ta ce a ya isa, sai ka fita sai ta hana shi breakfast, bai ƙoshe shi ba. In ya matsa ma sai ta bashi ko kunun zaki ko soɓaro da baka sani ba. Sai ka ga yaro ɗan sati yana haɓo da soɓaro, amma uwarsa ba za ta yi ba. So da haka haƙƙi ne a riƙa dubawa a ba su. Wa kiswatuhunna, da tufatar da su, bil ma'arufi, da kyautatawa. A wurin za a kyautata musu gwargwadon abin da za a yi. Kuma li yunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Duba adalcin Qur'ani, aya ta 7 a Talaq. Mai wadata ya ciyar gwargwadon wadatarsa, wanda aka takura arzikinsa ya ciyar gwargwadon abin da Allah ya bashi. Kowa zai ne gwargwadon abin da Allah ya bashi, saboda mai Allah bai dora wa rai abin da ba za ta iya ba. Mafhum? Tayyib, ina ga lokaci ya ja, kaga ayar ma yau ta gagare mu ita kadai da. To za mu tashi akan insha Allah la tukallafu nafsun illa wusaha la tudarra walidatun bi waladiha wala mauludun lahu bi waladi wa alal warithi mithlu dhalik. To da ka iyaye maza da Allah sai ya ƙoƙari a bawa mata allowances. Yawa aran momi har ku abun ya hau kanku, masu tafsiri duka ya hau kanku, mai ji dan kasuwa ko dan boko ko mai sana'a ko manomi ya hau kanka. In ma baka yaƙin komai sai ka nemo ka bata. Saboda me? Saboda tana buƙatar ta kula da 'ya'yan, ba dai an haifa ba. To Allah ya buɗa wa kowa cikin arzikinsa ya kuma sauwaƙe yadda za a kula da su yadda ya dace. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.